Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na huɗu. Da Hassan ya dawo cike da farin ciki ya dawo yana bani labari. Bayan kawo akwai abokinsa da ya zo daga Abuja, shi ma ya yaba ƙwarai da bayanin da ya ji Hassan na yi. Ya ce idan zai wuce Abuja gobe zai wuce da Hassan. Akwai kwangilar wasu gine-gine da aka bashi. Hassan ɗin yake so ya fitar mashi da tsarin gidan su. Washe gari tare da Hassan ɗin suka wuce, duk da kewar shi da ta kama ni bai hana ni in tai mishi addu'a ba. Sai da ya shafe sati guda ya dawo, na gyara ɗakin sa fes, na sanya turaren ƙamshi. Duk da ba komai ba ne a ɗakin da katifa sai wardrobe ta jikin bango. Ni na shiga kicin ne mishi kalolin abincin da na san yana so, na je na jera sa a ɗakin sa. Wajen 5 saura ya shigo, sai da ya fara zuwa ya gaishe da Hajiya Asiya wadda aka yi rashin sa'a ta fita. Wani irin kyau na ga Hassan ya ƙara, duk da tun zuwa na dama ya so mu canzawa. Sai da ya wanka ci abinci muka zauna kan katifa. Rabin jikina na jingine jikinsa. Labarin Abuja yake bani da daular da ya gano, sai alert da ya nuna min na kuɗin da ya samu a can ɗin da kuma na aikin da ya yi wa kawu, har albashinsa na supermarket ɗinsu an sanya mashi don san da ya bar aikin wata ya ƙare. Nan da wata guda kuma Alhajin ya ce zai kuma neman sa. Ya zaro complimentary card ɗin da ya bashi ya ƙara da cewa gobe kuma za mu fita tare da kawu, shi ma wani aikin ne Bilkisu. Na ce alhamdulillahi, Allah ya ƙaro arziki. Ya ce amin. Lokaci ya zo mai gadon zinari. Zan rama maki halarcinki a gare ni. Zan jiyar da ke daɗi, zan mayar da ke macen kallo cikin mata 'yan uwanki. Na ƙara kwantar da kaina a kafaɗarsa, ya yi sauri ya sa hannu biyu ya rungume ni. Da ƙyar na samu ya bar ni da magarib na koma faɗin Hajiya Asiya. Nan cewa ya in bari kawai sai gobe idan ya fita na koma. Da na samu ya bar ni kuma cewa yana dawowa isha'i in dawo. Da ya dawo can ya same ni ya gaishe ta suka taɓa 'yar fira. Na kawo mishi abinci a nan ya ci sai muka tafi. Ya dawo sallar asuba ina kan sallah ya riƙe da Alƙur'ani. Kwanciya ya wuce ya sai da na idar da karatun na yi addu'o'i na. Na zame hijab da na hau katifar ina gaishe sa. Maimakon ya amsa jikinsa ya janyo ni ya fara yamutsa ni, wayarsa ta ɗau ƙara ya kai hannu yana tsaki. Sai dai ganin sunan da ke jikin sikirin ɗin na ga ya saurin gyarawa. Ya fara gaisuwa cikin girmamawa. Sai maimaitawa ke ki yi haƙuri inna, ki yi haƙuri. Can ya ce ba haka ba ne inna, ki yi haƙuri. Ni na isa in zaɓi wata akan ki, ki yi haƙuri za ta dawo. Sai ya yi shiru cikin saurare can ya nisa. Yau kuwa ki yi haƙuri. Ya ajiye wayar na kai duba na gare sa, na ga yadda duk ya wani birkice yanzu yanzu. Ya raba ni da jikinsa ya miƙe, ina zuwa Bilkisu. Jallabiyar da ya tuɓe ya mayar sai ya bar ɗakin. Na tashi zaune na jingina da bango cikin tunani ko me innar ke cewa. Na daɗe ganin bai dawo ba, na gyara ɗakin na kulle sai na bar gurin. Ban saurari abin karyawa da mai aiki ta ce min an kammala ba. Na shirya ɗakin da aka sauke mu farkon zuwa na, na hau gado. Juyi na yi ta yi har na gaji sai na miƙe na shiga bathroom. Na yi wanka na fito. Ina kwalliya sai ga Hassan ya shigo. Abin ya bani mamaki. Daga bai taɓa yin haka ba. Bilkisu ya kira sunana. Na amsa ina mayar da hankali a kansa. Ki yi haƙuri, yau za ki koma gida. Ga mota can na samo da duk abin da za ki buƙata. Ya laluba aljihu ya ciro kuɗi 'yan 500 masu ɗan dama. Ki riƙe wannan a hannunki sai na zo. Na saki wata ajiyar zuciya da ta ƙwace min. Ina cike da tambayoyi sai dai ban san me zan ce mishi ba. Na ce to. Yana tsaye na sanya doguwar riga. Na gama shiri na na shiga kintsa kayana cikin wata madaidaiciyar jaka da ya kawo min. Ina gamawa ya amsa ya rufe ta sai ya ɗauka ya bar ɗakin. Na fito na samu Hajiya tsaye fuskar ta ba annuri. Na ce zan tafi. Ta ja tsaki tana girgiza kai. Banda ya ce mahaifiyarsa da ba inda zaki je, me zaki koma ki tsinta a can mijinki na nan. Ni dai na shiru ta ce in zo mu je in yi wa Alhaji sallama. Muka je ne masa duk da na rasa me ya hana shi fita har wannan lokacin. Da muka koma wurin ta abubuwa da dama ta bani na yi wa masu aikin ta sallama. Muka fita tare da ita sai ga Hassan. Garin mu sai ya juya muka tafi har bakin gate inda motar da ya ɗauko take. Bayan na shiga suka yi min fatan alkhairi da na sauka lafiya. Mun ɗauki hanya ina ta tunanin abin da Inna ta gaya wa Hassan da yasa ya tarkato ni ba shiri. Tafiyar awa guda ta kai mu Malumfashi. Lokacin rana ta take ƙwanyar garin ba ko wadatar jama'a saboda tsananin rana. Ina nuna mashi hanya muka isa har ƙofar gidan. Na fito na tsaya ya fito man da jakata sai na ga but fal da kaya. Ya soma ciro su buhun shinkafa, katon ɗin taliya, siga, magi, sai wata bakko da na ga nama cike a ciki, sai wata ledar mai ɗauke da kayan ti. Ta ƙarshe ce mai ɗauke da tumatir, tarugu, tattasai da albasa. Yaran da ke zaune cikin shagon Hassan na yi ma magana suka shigar man da kayan cikin gida. Ba kowa tsakar gidan sai uwar rana da ta ƙwallare. Na san ita ta kori mutan gidan. Na buɗe ɗaki suka shigar man da kayan sai na fito na rufe shi na wuce wurin inna. Ina ta sallama shiru sai can na ji an amsa. Na shiga ba kowa a falon na wuce ciki. Suna zaune ita da yaranta mata sai na ji na muzanta da irin kallon da suka ƙure ni da shi. Na zauna a ƙasa na shiga gaishe da inna ta amsa da yanayinta na ko da yaushe. Hajara ta dube ni lallai daga zuwa suna sai aka samu wuri.
Ban ce mata komai ba, na ce musu ina wuni su dukkansu suna na miƙe na fito. Ɗakina na gyara da ya matuƙar ƙura, matar Gambo ta zo muka gaisa. Lokacin da na gama na gaji ƙwarai sai na kwanta na tashi don yin girki, wanda ban da tsoron abin da inna za ta ce da ban yi shi ba. Na tasa uban nama na rasa yadda zan yi da shi, wanda na gane tinkiya ce ko rago aka gyara, ni ba firij ba. Ina cikin girki wasu matasa suka shigo da sallama, suna ɗauke da madaidaicin firij sabo gadagal a kwali. Suka ce an ce su kawo ma matar Hassan. Na ɗauko wayata in kira Hassan sai na samu saƙonsa cewa za a kawo ma firij. Na yi ta murna na kira shi na yi mashi godiya. Naman sosai na zuba wa inna abincinta. Na ɗauka na kai mata sai na samu sun bararraje suna cin gasasshiyar kaza. Na ajiye na juya. Washe gari daga Islamiyya na wuce gidan Gwaggo Maryama. Can na wuni tana ta faɗin kyan da na yi Kano ta karɓe ni. Sai yamma likis na koma gida, ina isa kwanciya nai don wata muguwar kasala da ta lulluɓe ni. Sai ga wayar Hassan yana tambaya ta dalilin da yasa ban shaida wa inna zan wuce unguwa ba ta wuni da yunwa. Jin muryarsa cikin zafi yasa na kwantar da muryana na bayar da haƙuri. Bisa tilas kuma na fito na ɗora girkin don kasalar da nake fama da ita har lokacin. Ga ɗanɗanon bakina ya canza, girkin da nema ƙamshinsa duk ya buwaye ni. Ni da kaina nake zargin ciki ne da ni don tun kafin in baro Kano ya kamata in ga al'ada ta ban gani ba. Haka ne ta fama ga laulayi da ya dabaibaye ni ga fitinar inna. Duk abin da na yi sai ta kira Hassan ta ce na yi mata kaza, shi kuma ya kira ya kama man faɗa. Nan na kama mashi kuka don ta ce ban gama abinci da wuri ina barin ta da yunwa. Yana fara man faɗa na fara mashi kuka sai ya yi shiru. Can na ji ya kashe wayar. Har na hau gadona ina share hawaye, gaba ɗaya zama da innar ya ishe ni kwata-kwata. Kwana na 10 da dawowa amma matsalolinta sun sha man kai. Dama don haka take so in dawo ta uzura wa rayuwata. Kiran shi ya kuma shigowa na harari wayar har ta ƙara ƙirarinta ta yanke. Ya kuma kira na share hawaye na miƙa hannuna na ɗauka ban yi magana ba. Sai shi ya ce min mai gadon zinari. Ban tanka masa ba ce kina ji na? Na daga kai kamar yana kallo na. Ki yi haƙuri, na san kina yin haƙuri. Ki ƙara kin ji? Na fara shashshekar kuka. Lallashi na yi tai yana tambayar abin da nake ma kuka. Na ce ni ba ni da lafiya, abincin ma da ƙyar nake yi. Ya ce to ki yi haƙuri, me yake damun ki? Na ce ba na jin ƙarfin jikina. Ya ce zan sanya miki kuɗi gobe ki je asibiti. Na ce masa to. Ko da ya turo kuɗin ban tafi asibitin ba, na ina tunanin na je me zan ce yana damuna. Ina ta dogarawa a haka a kwana 5 aka ƙara sai ga Hassan ya dira. Ina ƙofar ɗakina ina girki iso kallo ɗaya na mashi na sunkuyar da kaina. Dan inna ma tana ƙofar nata ɗakin ta yi shimfiɗa. Can ya wuce har yaran da suka biyo shi da ledoji ya ce su bani. Inna ta miƙe suka shiga ɗaki sosai ya min kyau kwana 15 ɗin nan da muka rabu da shi. Na karɓi ledojin na kai ɗaki na fitar da kayan ciki na dawo kan girki na. Na gama ina rabawa jikar inna 'yar wajen Husaina Hassan mai suna Aliya ta zo ta ce min wai in bayar da ledojin da kawunsu ya zo da su. Na shiga ɗakin na mayar da komai na bata. Na kai abincin Hassan ɗaki na ɗauki na inna na kai mata suna zaune da Hassan ɗin. Na ajiye na juya da na miƙa wa matar Gambo kushin. Matar Gambo kushin na je na haye dan sai ma da na yi wanka ne na fara girkin. Zuciyata ke tashi don ƙamshin girki na da na shaƙa. Tun ina jiran zuwan Hassan har na sare sai da aka yi kiran sallar magarib ya fito. Ya nufi masallaci da ya dawo nan ya shigo na gabatar mashi da abinci ya ce ya ci wurin inna. Ɗaki muka shiga ya kama ni ya sa a jikinsa. Wani irin ciwo kika yi? Kin rame da yawa Bilkisu. Na ƙara kwantar da kaina a kafaɗarsa na ce ba na jin ƙarfin jikina. Ya ce bari a yi isha'i sai mu koma asibitin. Zan yi magana muka ji muryar jikan inna. Shi ma a wurinta yake. Ya ce Hassan ya zo in ji inna tana kira. Ya raba ni da jikinsa ya sanya jallabiya ya bar ɗakin. Nan ma bai shigo ba sai da ya dawo isha'i. Yana shigowa ya rufe ƙofar muka wuce ciki. Cikin aljihun wandon kayan da ya zo da su ya laluba ya ciro dalleliyar waya samfarin Samsung ya miƙo min. Ga waya mai gidan zinari. Na yi fara'ar da tun da ya zo ban yi ta ba sai na ɗora da godiya. Mu bari zuwa safiya sai mu je asibitin. Ya ce min na ce mashi to. Daga haka kwanciya muka yi muna ji ana buga ƙofa shi ma yayi kamar bai ji mu ba ballantana ni. Da safe ina tashi na fara ƙoƙarin yin abin karyawa. Hassan dama tun yana gado inna ta aiko kiransa. Da na gama na kai mata nata ya ce in kawo mashi nashi a nan. Nan ɗin na kawo masa na koma ɗaki na ƙudundune ban san iya lokacin da na ɗauka a haka ba sai dai na je na bubbuga ni. Tashi Bilkisu. Na tashi zaune kin karya? Na girgiza kai saboda me? Na ce idan na ci zuciyata tashi take yi. Ya girgiza kai to me kike son ci? A gona tana aiko min da ɗan wake shi nake iya ci sai da rana in sayi fura. Yau ban san me yasa ba ba a kawo ba. Ya yi murmushi. Anya Bilkisu ba ciki ne da ke ba? In sanya rai? Na yi ƙasa da kaina.
Ya ce to kira Gwaggon a kawo miki kici sai mu wuce asibitin. Ina janyo wayata sai ga sallamar Salam, sai da ya gaishe da Hassan ya jiyo wurina. Mama ta ce ki yi haƙuri ba a kawo miki ɗan kan lokaci ba. Na karɓa ina buɗewa don burina kawai in ga na fara ci. Hassan zuba min ido kawai yayi ganin yadda nake cin ɗan waken. Ya tashi ya haɗa min ti mai kauri yana daidaita min zafin sa. Ganin na ture kwanon ɗan waken sai ya miƙo min kofin. Kai na girgiza mai, ki sha mai gidan zinari. Ya faɗa yana daɗa miƙo min. Ban san in ta mishi gardama, amma tunda na fara laulayi ban iya shan ti mai madara. Na amsa na kurɓa, zuciyata ta tashi. Kurɓa uku ne amai ya yunƙuro min, da sauri na miƙe. Na bar ɗakin zuwa ban ɗaki na. Na yi ta sheƙa amai. Da na gama na fito neman ruwa, sai Hassan na gani tsaye a ƙofar ban ɗakin riƙe da botiki da bota. Butar ya miƙo min, na karɓa na koma ciki na wanke bakina. Na dawo dan ya bani botikin in gyara ban ɗakin, ya ce in tafi ɗaki ya shiga. Ina kwance ina mayar da numfashi ya shigo ya ce zan iya wanka? Na ɗaga kai sai da na yi wankan ne. Ya ce me zan ci? To daga nan daga na amayar da abin da na ci? Na ce babu komai. Ya ce to in cinye sauran ɗan waken? Na ce masa a'a. Ya matsa min me zan ci? Na ce da zan samu koko. Ya ce bari ya yi wa inna magana ko da inda za a samu. Ya fita can ya dawo ya tasa ni Aliya ta shigo da kokon wanda na yi sa'a da zafi na sha maka tafi asibitin. Gwaje-gwajen da aka yi min suka ba da sakamakon ciki ne a jikina. Wani irin farin ciki na ga Hassan ciki wanda tun da nake da shi ban taɓa ganin shi cikinsa ba. Haka muka dawo gida yayye in bar girkin gudun abin da zai je ya dawo daga inna, na dage zan yi. Ina gamawa kuma na yi ta amai, hakan yasa da ya ɗauki na innan ya miƙa mata ya ce ko su Hajara za su riƙa yin girkin daga kusan kullum sai sun zo saboda ban san ƙamshin girkin. Ta ce sannu mai mata. Nan zuwa kai gaya min tana da ciki a bar ta bata girki ko waya. To yayi. Haƙuri ya ta fata tana faɗa mashi maganganu kaina. Haka ya kwanaki ukun da zai yi ina cikin laulayi mai zafi, ga innar da bata barinsa ya zauna ɗakina. Ya tafi ya barni da ita cikin matuƙar gundura da zama da ita. Tunda ya tafi bai kuma samun damar zuwa ba sai da aka kusa wata 2 ya zo da mota wadda kawu na Kano ya saya mashi, duk da ba wata mai tsada can bace ba. Mun yi murna sosai. Ya same ni na samu sauƙin laulayi na, ina cin komai na murmure abuna na yi kyau, har na masa zancen son zuwa Dukku in gano babana, ya ce a'a ba yanzu ba, sai na haihu zai kai ni da kansa. Zakwaɗi mai yawa yake kan cikin nan, wannan karan kwan kwana 2 ya koma, sati 2 kuma kacal yayi sai gashi ya wuni bai kwana ba ya ƙara komawa. Tun daga nan kuma da an tura shi aiki wani wuri sai ya ratso wurina, wani irin so yake gwada ma da ya kasa ɓoye sa. Ban ƙara tsinkewa da tashin hankalin da inna ke ciki ba, wadda ke faɗin na karɓe mata ɗa ga duk baƙon da ya ta yi sai da na je gidan Gwaggo Maryama ma wuni. Sai take bani labarin wata aminiyar ta saya ma yarinyar ta gado mai rumfa da aka ƙawata shi da shimfiɗu na alfarma irin na gidan sarauta, amma yarinyar ta ce ba ta so, shine take neman mai saye. Na kada baki na ce ni kam ina so Gwaggo, ki tambaye ta nawa. Waya ta mata ta ce ina so, suka yi ta ciniki, suka yi min ragi sosai. Na ce su turo account number, suka turo na yi transfer. Washe gari sai ga gado an kawo, Gwaggo ta yi ma Rahina waya ta ce ta zo ta taya ni kafa gadon, har ma da matar Gambo suka taya ni. Sai faɗin kyan da ya suke a masu kallo har da inna har bedroom ɗinmu. A ranar kuma ta ga fridge ɗina da tsoro ya sa na kai shi bedroom ɗin yaranta ma kowacce sai da ta shigo. Tun kuma sannan inna ta ƙara tsaurara mu'amalar mu, jin kunne na tana faɗin ai wannan ta haihu da shi, komai nashi ma ita zai kwashe ya baiwa. Ni ban ga yana wannan sakarcin wa matarsa ta farko ba da suka yi auren saurayi da budurwa. Bayan ita ta nemo mashi aurenta bai so saboda biyayya ya zauna da ita har ta koma ga Ubangiji. Sai bazawara mai bi ma Gambo. Hajara ta ce kin ji inna, to haka za a bar sa? Wallahi sai kin yi da gaske, in ba haka ba ma ki tura mota ta bule ki da ƙura, kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Sauran barin wurin na don dama daga ban ɗaki na fito na tsinkayi wannan maganar. Jin ana ambatar sunana na tsaya ne. Washe gari tun da sassafe ko buɗe ƙofar su inna basi ba sai ga Hassan ya buga ƙofa ta. Ba ƙaramin mamaki na ji ba ganin shi shine yayin da na buɗe. Muka wuce ciki yana faɗin Abuja za ni mai gadon zinare, ina matuƙar kewarki, dole na ratso in ganki. Muna kwanciya aka fara buga ƙofar, Hassan kuma bai fasa abin da yake ba har mai bugawar ya haƙura sai zuwa can aka dawo aka ci gaba da bugun. Har ma sai da ya gama ya ce in je in buɗe. Da na buɗe Aliya ce ta ce inna na kiran kawu. Na koma na shaida mashi ya sanya riga ya fita. Yana zuwa ta sanya kuka. Yanzu ita har ta yi lalacewar da zai shigo sai dai da aka fita aka zo aka shaida mata an ga motarsa. Haƙuri ya ta badawa tana fyace hanci ta ce daga wannan ta haramta mashi wannan zuwa ratsen da yake yi, ko zai zo sai wata 2 kamar yadda ya fara da farko. Ya ce mata to. Da ya da ɗaki zane na shimfiɗa masa.
Bedroom ya yi wankan tsarki. Don wannan ɗin ma inna ta yi matuƙar sanya mana ido sosai. Sai ta riƙa faɗin ya auro jarababbiya, za ta tsufar da shi da fitinarta. Yana gamawa ya goge jiki ya canza kaya, ya ce zan tafi mai gadon zinare. Daga nan na yi mashi addu'a ban leƙa ko ƙofa ba, gudun leƙowar tawa abin da zai ta iya haifarwa. Na koma bedroom na ɗauke zanin da na shimfiɗa wa Hassan, na kuma goge gurin. Na sanya zanin a botiki na ɗauka zuwa tsakar gida. Sai da na ƙara ɗauraye sa na jefa igiya, sai ga Hassan ya fito daga ɗakin inna. ‘Yan uwansa mata na biye da shi, wai a safiyar nan har sun iso. Na san kuma bai wuce a waya aka gaya musu isowar ɗan uwan nasu ba. Kowacce ta hanzarto ta zo ta samu rabanta. Dan kowacce tana faɗin abin da take so yana miƙa musu kuɗi. Ni dai na gama shanyar ban ƙara masa kallo na biyu ba, na koma ɗakina. Sati 2 da tafiyarsa muna chatting da daddare ya ce, na gaza barci mai gadon zinare, kewarki ta dame ni. Anya zan iya kiyaye hukuncin inna? Dariya ne mashi, na ce bin dokar inna kuwa wajibi ne. Ina ta yi mashi dariya sai na ga ya sauka. Sai kiran shi ya shigo na ɗaga ya ce, da safe ki ce wa inna an muku haihuwa a Kaduna. Bakin ce gwaggo za ta wurin wani ɗan uwan babanku ba a Kaduna? Na ce i za ta. Ya ce ki ce za ku tafi tare, zan tsaya daidai jiji Malumfashi. Da na shigo zan kira ki, ki zo mu wuce. Wani aiki zai kai ni na kwana 2, idan na gama sai in sauke ki. Na ce to Allah ya rufa mana asiri kar inna ta gane. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.